Bismillahir Rahmanir Rahim. Wanda ya ce Allah ƙara malam lafiya, amin. Menene sahihanin magana idan ana kiran sallah aka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wasu suna tofi akan yatsa su goga a idansu? To wannan ba haka ya zo ba. Abin da ya zo, mai kiran sallah yana da abubuwa guda huɗu da zai yi. Na farko, ka faɗi irin abin da mai kiran sallah ya faɗa: ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. In ya ce hayya ala sala, ka taho sallah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Anan sai ka canza, maimakon ka ce to an ce ka taho sallah, kai ma ka ce ka taho sallah, sai ka ce to ba ƙarfi ba dabara sai da taimakon Allah. Muna yin sallah ne da taimakon Allah. Allah shi ya hore mana mai sallah. In ya ƙara kiran sallah, sai kuma kai roƙa annabi wasila da fadila. Wannan hadisi na Bukhari da ya ce wanda ya roƙa mun wannan fadila da wasila, ceto na ya tabbata akan sa ranar alkiyama. Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadan wasila wal fadila wa ba'ashu maqaman mahmudan lazi wa'attahu. Wasu kan ƙarasa innaka la tukhliful mi'ad. Shi wannan bai zo a Bukhari da Muslim ba, ya zo a wata ruwaya, kuma malamai sun yi saɓani akan ingancin wannan ziyadar ta innaka la tukhliful mi'ad. Wasu malamai za ka ga suna ƙarawa, wasu kuma sai su tsaya a iya waccan ruwaya muttafaqun alaihi. So da in ka tsaya nan, ai ka zo ƙarshen abin. Allazi wa'attahu, wanda kai masa alƙawari. Ai ko baka faɗa ba, an san Allah dama baya saba alƙawarinsa. Ka ji abu na biyu. Abu na uku, sai kai salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda a lokacin an buɗe ƙofar addu'a. Tunda an buɗe ƙofar karɓan addu'a, abu na farko da zaka wa addu'a ka gata da shi shine ka buɗe ta da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kai salati ibrahimiya kafa ɗaya: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Sai kuma ka jaddada imaninka, ka ce raditu billahi rabban. A'a, to ita kiran sallah ba irin wannan bace. Raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyan wa bil islam dina. Ita ta zo da taqdim da ta'khir. Wancan na azkar shi da ake raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin, amma shi na bayan kiran sallah raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyan wa bil islam dina. Nan sai annabin ya gabaci addinin, tartibin haka ya zo wannan. To daga nan sai kuma ka roƙi abin da kake so. Duk abin da kake so na alheri sai ka gaya Allah. To a lokacin ba a mai da addu'a. Akwai abin da ake so kamar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan addu'a an kai ta, ta wakilci kowace addu'a. Na me kake so? Ka ci nan, ka ci can. Ba wani abu, duk abin da aka roƙa dai bai wuce haɗa ma biyun ba. Dan an ce za a baka ɗaya a hana ka ɗayan, ba ka ji daɗi ba. Ba abin da kake so irin a haɗa maka biyun. To in ka ce kai wannan addu'a, to ka nema haɗa maka biyu. Ko kuma ka nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Ko ka roƙi tabbata akan addini, ya muqallibal qulub thabbir qalbi ala dinik. In ka roƙi buƙatarka. To wannan su ne abin da ya tabbata. Amma wani mutsike idanu ko wani shafa akan ido ko wani wayewa, duk waɗannan abubuwan zaka ga ba su da nasi, ba su da dalili. Wani ne kawai zai istihsanin su kawai ya faɗe su, sai jama'a su ga wani kamar wani ilimi ne. Sannan idan ana huɗu ba akan ɗan yatsa, addu'ar da ake yi ta inganta? Shi mai huɗu ba in ya zo ashhadu an la ilaha illallah, kamar yana nuna mutane ne, ta yawa amma akwai kurma a gurin, ya sai yanzu ana magana ne akan ba bauta da gaskiya sai Allah. Shi sa wannan ake ɗaga ɗan yatsa. Sannan ina bara addu'a gare ku sauran jama'a, zan yi aure, fatan Allah ya sanya mana albarka. To za a maka nasiha biyu. In mutum zai aure ya nutsu, kamar yadda wani malami yake faɗa, ka nutsu sosai, ka tara hankalinka, domin kaso 90 daidai na baƙin cikinka ko farin cikinka yana hannun matarka. Idan kai kuskuren zaɓo mata mara kirki ko mara mutunci ko mara, to kaso 90 na wahalarka ya fara.
Sau da wanda duk wahalar da ka ɗauko gurinsa zaka, in za ka fita daga gurinsa ka fito. Kullum a wajen mata muke ta zirga-zirga, mu fito mu koma, mu fito mu koma. To idan ta ɓata maka rai, da ɓacin ran fa za ka fito. Idan kuma kana tsoron zuwa gidan, da ɓacin ran kuma za ka tafi. Ka tafi gidan hankalinka a tashi, kuma kana murna ka fito, ko ta ɓata maka rai kafin ka fito. To wannan ɓacin ran da zaka dinga samu a gida sai ya tasiri a komai naka, in kasuwanci kake, in sana'a kake, in mulki kake, in waye, sai wannan ɓacin ran ya yi tasiri a kanka. Haka aka ce mutum ya nutsu. Mu ko ba mu nutsuwar, yasa muke ta shiga bala'i. To yasa a nutsu, wannan shine babbar shawara da za a bawa mai aure. Kakka biye san ranka. Ina son na zama malami, ga tarin ilimi, ga haddar Qur'ani, ga kuɗi da motoci. Ba da gaske kake ba. Da ma labarin shawara ta ina zan fara? Ka fara da zuciyarka. In kana son ka zama malami, ka fara da zuciyarka. Shine me yasa ake son a zama malami? Ai malami nauyi ne, ba fa jin daɗi ba ne. Malami da ka gani nauyi ne. Aikin annabi fa za ka yi. Sai an zage ka, sai an maka sharri, an maka ƙage, sai an kai maka hari, sai an nemi rayuwarka. Duk wani abu da ka shina na baƙin ciki da ɓacin rai sai ka gamu da shi. Wannan in ka fara wa'azin kenan. To kuma wajen neman ilimin shi ma sai ka daku, sai ka gogo, sai ka nuku, sai ka goge gwiwoyinka. Ba irin wannan na tsaye za ka yi na allo ba, wannan wayewa ne. Sai ka je ka durƙusa gwiwarka a gaban malamai, ka yi littafi daga gilafu ila gilafu, daga bango zuwa bango. Wannan shine ilimi. Wannan wayewa ne. Za a ɗan rubuta maka ɗan sama-sama, ɗan wasu ɗan kwasa-kwasai, wayewa don ka ci jarabawa ka samu aiki. To malami kam sai ka zauna sosai, kuma ka yi don Allah, ba don ka yi wa'azi ba, ba don ka samu ba, a'a, kawai ka yi don ka tsira kai, ɗan abin da ka samu kuma ka ba wani. Ka yi don ibada ne, ka yi don neman tsira, ka yi don ka fita lafiya, kuma ka jure wa duk abin da zai biyo baya. To wannan shine in ka tsarkake niyyarka. In ko mota kake so ta tafi kasuwa, yauwa, kana son mota tafi kasuwa. Amma in ka shiga ilimi da niyyar kai ilimi don ka samu mota, to ba za ka tsaya kan daidai ba. Sai ka zama ulama usu'i ansaru shaidani. Ba za ka zama ka tsaya kan manufarka ba. Ka ba ruwanka da wata mota. Motar mai to mota ba jakin hawa ba ce. In ta zo shikenan, ba ta zo ba tafi a ƙasa. Marhala ce. To in ba kai wannan ba, to za ka ɗanɗana kuɗarka. Na san lokacin da Malam Ja'far, Allah ya ji kansa, shi da Malam Abubakar Husaini, za a gansu akan babur ɗinsu CG. CG ne ko ina jin ko Suzuki, akan babur ɗinsu Suzuki suna tafiya. Ba wanda ya san me zai zama a gaba, ba wanda ya san me zai samu a gaba. Kawai suna ake yadawa, ko ma me ya faru ya faru. To lokacin da zan zo Gadon Kaya akan keke, Malam Jafar ya ce, wai kai baka tunanin a ture ka? Ya ce, to wa zai ture ni? Iya abin da nake da shi kenan a duniya, wannan keken. Haka zan tafi majalisin brigade a wannan keken nawa, in je in karatu Lu'lu Marjan, na yi aqidatu Tahawiya, kuma hawo keke na in dawo gida. To ka gani? Ka gani? Abin da wahala sosai. Akwai lokacin da wasu suka zo suka dinga waƙe, suka yi ta zagin mu, suka yi ta la'antar mu. Na zo na ga Malam Jafar ransa ya ɓaci, na ce gaba ta malam ya faru? Ce mutane na ba su da mutunci. Ce to ai aikin su kenan, mu ma aikin mu kenan, mu aikin mu isa, su kuma aikin su zage mu, ko mu manta da su mu ta aikin mu kawai. Ce Allah ko wani, ce wallahi an saba. To me ya sabo? Yanzu ka duba jikinka, me ya fito? Babu, ba abin da ya fito. Sai ga inda mutum zai zauna ma haya kake ma za a kore ka, neman aure za ka je ma a hana ka.
Majalisi takwas nake, duk sai da aka rufe su. Ƙofar Wambai muna karatun Muwaɗɗa, da adda aka zo aka dinga sara Muwaɗɗan ma. Har yanzu akwai wata Muwaɗɗa da aka sara haka da adda, suka aje ta, suka ce wallahi wannan ba ta Maliku bace. Suka yi haka da adda aka dinga saranta cewa wannan Muwaɗɗa ba ta Maliku bace, wannan ta 'yan Izala ce, da ganinta ba irin ta Maliku bace, har da wani fenti fenti a jikinta, ba ta Maliku bace wannan. Akwai Malam Sha'aibu mai sai da littafi na Ɗorayi, nan aka sa wuƙa, nan aka keta nan namansa. Lokacin da muka zo ya buɗe haka, kana hango haƙoransa da dacinsa na nan gurin, da wuƙa wani ya sa ya farɗe nan a Ƙofar Wambai. Ina karatun Muwaɗɗa ranar Laraba, Malam Talata, haka ne ko? To aka zo aka yi wannan ta'addanci. Ba za a yi karatun nan ba sai an aiko mota biyu ta mobile sun zo sun tsare mu, sannan a yi karatun a tashi. Ga majalisi na yan mai Shinkafi, suka zo suka ɗebi ruwan kwata, Mu'az bin Jabal, suka dinga watsa a gurin. Wasu zo muƙabala da ni. Lokacin ranar kuma ba a sa karatu ba saboda mun tafi Birnin Kebbi da ni da Malam Jafar da Dr. Sani, lokacin ya zo hutu. To sai wani ɗalibi da yake karatu a Maiduguri sai ce yana gayyatar Malam Jafar da Allah za a yi aurensa a Kebbi. Lokacin Marsidi wata 200 Malam Jafar yake da ita. Muka tafi mu huɗu, da ni da Malam Jafar da Dr. Sani da Ali mai kaset, Mala Sautul Quran mai bidiyo. Muna zuwa Funtuwa motar nan ta mutu, kuma salansar ta cire. Mun hau wani irin tudun nan da waye, sai ta ga abu na din, sai salansar ta cire. Sai aka kira wani ya je ya mana walda. Muka yi fakin mota, je a walda to salansar da ta ƙare. Da je sai waldar kan yana kallon ƙasa. Eh, maimakon ya sai aka walda ce a haka, kaga sama zai kalla a ɗaura, sai je walda shi a haka. Sai da aka zo aka ɗaga mota za a sa sassa, sai aka kai yana kallon ƙasa. Sai da aka koma aka sake karya ta, aka juya, aka yi, aka walda, aka ɗora, sannan muka kama hanya. Ba mu shiga Sakkwata ba sai ƙarfe 5:30 na yamma a Sakkwata. Shi kuma yaron yana jiran mu.